على أتم الكائنات قائبة أفضل المخلوقات حسا ومعنى أكمل الممكنات خلقا وخلقا أتقى الأتقياء إنسا وجنا وملكا أعبد العباد عبادة إلى الله بدءا وعودة أصدقي وأبلغي وأزلقي وأبيني وأشرحي وأتمي وأفصحي وأكمل من يمشي على الأرض لهجة نبينا ورسولنا وشفيعنا وحبيبنا وملاذنا ودليلنا إلى ربنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل بيته الأخيار وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa jama'ar musulmi, hususan ku da Allah ya halatto da ku wannan zawiya tamu mai alkhairi mai albarka a wannan la'asariyar, da kuma ku jama'anmu na kafafen watsa labarai da kullum muke jerawa saboda godiya wa Ubangiji da kuma an karar da masu sauraro. Muna tare da ku kowace safiya 8 zuwa 9 a gidan rediyo Albarka Bauchi. Sannan 11 na dare zuwa 11:30 muna tare da ku a BRC2 FM uwa maba da mama da kuma Federal Globe FM Bauchi. Sannan da ku kuma da muke haɗe da ku ta yanar gizo, social media, kowannenku da sunan shi da darajojin da Allah ya wa kowa, ina gaishe mu da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna la'asariyar Juma'a ce, kuma ita ce la'asariya ta 14. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce makwabciya ga rabin wata. Daga an wayi gari alfijir ya keto gobe, to an zo nisfu shahari Ramadana. Allah Ubangiji kuma ya ƙaddara mun zama magafurai marhumai. Wannan la'asariya ta Juma'a, kamar da muka faɗa, ita ce ta 14 ga watan taran Musulunci, hijira shekara 1443. Allah ya kuma ara mana aron dama da zarafi mun da za mu ɗora daga yadda jiya ya ƙaddari tsayawanmu cikin wannan aiki mai wuya, aikin da Allah Ubangiji ya yi ma wasu rabo ta kai suka bi, suka tsira, suka shiga rahama. Ya Allah, mu ma muna roƙo kai mana haka. Aikin da wasu kuma ba su dace ba ta kai suka bi kuma suka tizga fushin Ubangiji suka wuce uquba da azaba. Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu. Wannan aiki shine aikin da hadisi fararre marashin sani zai yi magana kuma da maganan Ubangijin da bai da farko bai da ƙarshe, wanda kuma yake da ihada akan dukkan ilmai. Wannan aiki Allah muke roƙo ya datar da mu, ya fahimtar da mu saƙon bisa daidai. Muna kuma roƙo ya ba mu aron dama da zarafi mu isar da shi wa bayinsa a bisa daidai. Muna roƙa bayin nasa ya ƙaddara su fahimci saƙon bisa daidai. Allah ya haɗa mu da mu da muke isarwa da ku da kuke sauraro. Ubangiji Allah ya sa mu a ceton sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amin fa amin summa amin ya ilahal alamin. A jiya alarama mai mana karatu Malam Abubakar Muhammadu Amin ya karanta mana aya ta 119, mun fassara ta gurgudu. Yanzu kuma zai karanta mana aya ta 120 daidai.
A wannan sura ta uku cikin tartibu suwaril Qur'ani, suratu Ali Imrana. Bismillah karamakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Allahu akbar walillahi alhamdu. Ubangiji ya buɗe wannan ayar da in shar'iyya. Allah da yana ƙara an karar da wannan al'umma tsatsarka ta ma'aiki annabi alaihi salatu wassalamu game da maƙiya na waje da na ciki. Maƙiya na ciki munafukan da ake komai da su daga abin da ake ce ma da a'imul Islami da su ake. Na waje kuma suna waje kuma suna samun wato sirrori daga su kafiran ciki, wato munafukai suna gaya ma su kafirai, kafirai kuma suna ci gaba da abin da ake ce ma wato addasa'is. Shine Allah yake ƙara ankarar da musulmi ya san matsayinsa a wajen wadda addini ya bambanta. In tamsaskum hasanatu, Ubangiji ya ce idan alkhairi, abu mai kyau, arziki ya shafe ku, ku al'ummar musulmi, aka samu cin nasara a yaƙi, hasana ce. Aka fita da kayan karafkan kasuwa, Allah ya ba da ciniki, hasana ce. Matafiya suka yi nisan tafiya kuma suka dawo lafiya cikin hirzin Allah da wiƙayansa da hirzinsa, hasana ce. Marasa lafiya cikinku Allah ya cire jinyan suka zama lafiyayyu, hasana ce. To duk sanda kafirai suka ga wani abu na alkhairi ya samu al'umman sayyidul wujudi alaihi salatu wassalam, to Allah ya ce bari in fallasa maka abin da yake zuwa ran, ko sun maka dariyan fuska, ko sun maka congratulation da rubutu ko da lafazi, a rai dai ta so hakan na bakanta musu rai, na ɓata musu rai. Hasana ta shafi musulmi, kafiri na baƙin ciki, in ji Allah da ba a gyara wa karatu, kuma a littafin da ba a ce ma haza da'ifun wa haza sahihun wa haza matarukun au mawdu'un. Jami'u ma fihi wahyu min Allah. Yanzu akwai wanda zai gaya maka sirrin zukatan kafirai game da kai fiye da Ubangiji? Dama shi ya halicci zukata. To sai ya gaya mu, ya gaya maka, ya gaya mana farko, ya gaya mana ƙarshe. Babu yanda za a yi hasana daga Allah ta shafe ku su yi murna. Ba wai su muku hanya ku samu hasana, a in tamsaskum hasana, ba hannunsu, ba kwabonsu, ba shawarinsu, ba iliminsu, ba basiransu, haka kawai ku samu alheri, ransu na ɓaci. To sai aka ce kuma su ne ‘yan dakon alherin su, sun dako wai sun kawo maka. Ga yadda za a yi ka yi lafiya. Lafiya ba hasanatu ba ce malam? Ga yadda za a yi matanka ta yi lafiya, ɗan cikin ma ya yi lafiya. Daga wajen wanda in tamsaskum hasanatun tasu. Ga yadda za a yi ƙasanku kuma ta zauna lafiya. Mutumin da babban cinikin zaba shine sai da makami. Kafar ta bala in ban da ɗemuwa Babban kasuwancinsa, iliminsa duk mafi yawa yadda zai ƙera makami. Kuma makami kun san bai sai da kansa, kuma zaman lafiya bai sa a yi cinikinsa. To sai ya ce to yana so ku zauna lafiya. To shi zai amfani da makamin kenan akan mutanensa? Wannan ƙiyayyar fa ita ce muke ganin ta sako-sako, shi za muka burmu har wuya. Amma dai sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhul karim wa nahanu ala ma qala rabbuna wa qara'ahu rasuluna min ash-shahidin. Wada wannan karatun na nan ko mun ɗauka ko ba mu ɗauka ba dai wannan haka Allah ya faɗa kuma haka. Suka ce ga yadda za a yi ku yi noma mai kyau, ci abinci, ku yi lafiya, ga yadda za ku yi ma dabbobinku su yi lafiya su hayayyafa. Malam, kafiran nan kan guda nawa? Al-kufru millatun wahida. To mahalicin kafiran ne ya ce idan hasanatu ta samu al'umman ma'aiki ta so ohom. Ashe duk abin da za su kawo sai ka gane sinadari ne na hana ka ka samu hasana. Ko ka gane ko baka gane ba dai Allah alimun bi zati suduri allazi ahata bi kulli shay'in ilman wa ahsa kulli shay'in adada ya ce haka. Wallahu a'lamu. Wa in tusibkum sayyi'atu, ga ɗaya ɓangaren kuma in ji Ubangiji, idan kuma abu mai muni na koma baya, karyewar tattalin arziki ya shafe, rashin lafiya ya shafe, ƙamewar ruwa jadabu kenan ya shafe, mutuwan bishiyoyinku da 'ya'yan bishiyoyin ya shafe, ‘ya'yanku da matanku suna ta mutuwa ya shafe, kuɗin balu ɗin kuɗinku ya zama ƙasa. Duk wani ya faru duka na cikin dasisan da muka lissafa tun da dama aka ce inda a karɓi baƙin Allah wufudur rahamani ne ba. Allah ya kira mahajjata wufudur Rahman, wufudunsa ne, baƙinsa ne. Amma sai aka ce maka wata ƙasa ce take nazari bana kuma mutum da kamata yanda weza ɗin ba zai zamanto wato daji ba. To shine wannan ita ma matashiyar ban faɗe ta faɗa zo, ita ma duka kaga cin dunduniyar ka ne. Yanzu bana an ce ita ma kiran ƙawata tattauna da ƙawarta da ta lalace cewa mutum miliyan 1 tak ake so all over the world. Kuma a mutum miliyan 1 nan malam kowa ya tabbatar bai wuce shekara 65. Daga 65, 64 da 3 abin da ya ƙasa. Kaga wani irin yadda ake Ubangiji wato amma dai alhamdulillah rabbil alamina mu dai wuce nan, amma dai ai ƙofa suka samu, ƙofa suka samu, sai suke tsoma baki ma musulmi da musulunci. Yanzu kuma Allah kaɗai ya san ƙa'idodin da kuma idan duk ka tsallake wa'innan shingayen, malam, za ka ga abin da za ka yi kuka. Farko dai ka tabbatar sai an feshe ka da wasu chemicals, sai an baka wasu ƙwayoyin da baka nan aka mulmula su, kuma kana kallo sai an maka shinge da Ka'aba. Wannan kawai da shingen da aka yi wada gudo mana da watan umra, malam, siyasa ce. Siyasa talauci ne ta jikin ƙasa, saboda aikin haji na cikin abin da wato yake haɓaka economy ɗin. Wannan Mu je, to za mu ga takaicin da za mu kai. In kuma ba za mu je ba, to masu zuwa za su gaya mana da a yi maka wato wasu ƙa'idodi, ko a ce maka ma tsakaninka da kaban a samu social distance. Kai an riga da an feshe kai, yanzu ka zamanto baka da shi, to kar ka je garin matsan ɗaki kuma ka ɗiba. A'a, wa man dakalahu kana amina. Kaga ayan an tashe ta daga aiki. Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Da zaran kun san bayan da kuke so ba, bala'i ya sassame ku, yaƙi, girgizar ƙasa, talauci, fari, haba, yafrahu, murna suke yi, murna, farin ciki. Tauraron ɗan adam yana televising musu duk halin da ake ciki, suna shan sigari, suna kurɓa giya, suna kallo ga yadda al'ummar musulmi suka samu kansu a cikin guje-guje, wata ta ɗau jinjirinta, wani ya goyi kawunsa, suna gudu ana wurga bom, suna shan sigari, suna kurɓa giya, suna jin daɗi. Ubangiji na faɗa abin da ba haka ba ne, yafrahu biha, ita sayyi'an murna suke yi da zuwan. Kaga banda makanta da ɗemuwa, malam, mai wannan yanayin ne da ka je ka sa igiya ka miƙa mar ya riƙe, wai shi ya san hanya ya maka jagora, maƙina jagora ne. To mu shiga taitaye mu. Ƙur'ani ba wasa ba ne, kuma duk cikinsa ba wasa. Wanda duk yake mafita na gun maƙiyi, to aiki ya jika masa, mafita na gun masoyi. Wadda haka da aikin haji da umra ci gaba ne a wajen mutu, in ya faru ba sa jinta. Kasuwanci, ciniki, zaman lafiya ba yaƙi a wajenmu hasana ce, in ya faru ba sa jinta. ‘Ya'yanmu suna ana haifansu lafiya, su tashi lafiya, suna haddan ƙur'ani, suna rubuta ƙur'ani, kuma duk wanda ya haddace ƙur'ani da ya faɗa kowace ilimi ne, malam, a gaba kake jinsa. Wannan ma yana ɓata musu rai, aka ce to a dakuta zuwa makarantar Allah, tunda nan ne ake samun mufawaka ɗin, sai mu je a balidai kawai shi ke. Allah ya isa mana, Allah Ubangiji kuma ya tsallakar da mu shingin makayi. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Kamar mun ce ya Allah ya za mu yi, in ka nufe mu da hasana muka samu, kafirai ran suna baci sai ma kirki. Idan ka jarabce mu da abin da ba shi muke so ba, su yi ta murna. Ya Allah, yaya za mu yi? Sai ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri kuka ƙi ku biyu, kuka yi haƙuri kuka ƙi ku sa kanku ƙarƙashin, kuka yi haƙuri kuka ƙi ku sake musuluncin, kuka yi haƙuri kuna juya abin da Allah ya ba ku. Wa tattaku, ni kuma mahalicci kuka kiyaye min dokokina, ba ku bari riba, albunukun ribawi, albunuku arribawi ba zo sun mamaye kasuwancinku, nomanku da kiwonku ba, kuma tsanani bai sa kun bar bauta mun ba, talauci bai sa kun guje ni ba. Tasbiru wa tattaku. Yanzu ma akwai talauci ne yanzu? A yanzu buƙata ce, amma wancan talauci wadda manzo ya faɗa a hadisin da al-Imamu Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, Imamu al-Sunna wal Jama'a, Abu Abdullahi Shaibani, da hijira shekara 241 bar duniya, ya kawo cikin Kitabu Zuhudi, shafi 411, manzo ya ce a cikin al'ummata akwai matalautan da suna so su je masallacin anguwansu su yi sallah, amma saboda tsaraici da a ga al'auransu ba su.
Allah.
Malam, kai ka san ba mu ba. An yi an wuce, mu ba Allah ya tsallakar da mu ba mu zo a lokaci. Ya ce hatta ran sallah sun gama azumi suna so su fita wajen gari musalla, amma saboda tufafinsu ya rage da a gani al'auransu suna gagara zuwa. Ya ce a cikinsu zan gaya muku guda biyu. Ya ce kun ga Uwaisu ɗan Amirul Ƙarni na cikinsu, daga shi kuma sai Furatu ɗan Hayyana. Biyu kawai ya faɗa sai ya bar sauran. Tsakani da Allah yanzu mu haka muke. Kenan ka ga mu alhamdulillah rabbil alamin, mu yanzu ba matalauta ba ne, mabukata ne. Allah ya ƙara mana ne. Duk talauci gafarta malam, duk yunwa kar ka yadda kar a maka sassai tsakaninka da Ubangiji. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'an. Ko kankanin makircin su da sharrin su ba zai isa gare ku ba, ni zan ke tunkuɗe ku. Yadda kake nan yanzu, abin da ya cece ka ya cece mu muke wannan halin, zaɓaɓɓun bayin da suka yi haƙurin suka yi tsoron Allah, shi ne Allah ke kakkaɗe mana makayi da yawa na su maƙiya. Amma da ba haka aka so a ganmu a yanzu, fin ƙarfinsu Allah ne. Ya ishe ka dai Bayahude daga ƙasansa ya ce a dinga gwaji inda a yi aure. Ba ‘yarsa a Najeriya, ba uwarsa, ba ‘yar gogo, ba ‘yar kawo. Wai na kishin kada mu barbaɗa ciwo tsakanin. Ka ji mutumin da in tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Amma saboda ya san mun makara ba makaranta Qur'ani ba, duka mun koma karatun cin tuwo. Wannan civil engineer, amma ka tambaye shi alwala ba. Oh, alwala wannan ana zuwa ofis alwala ne? A zuwa ofis kawai. Wannan kuma shi kuma building engineer, gini, amma bayan da zai gina kabarin su, inda za a yi town planning, ƙasa ce kyau, ya yau ya iya wannan surgical doctor, wannan medical doctor. Shi sa kawai yanzu da an turo ɓannan kawai sai ga an kama masanan ba su nan sun mutu. Yanzu tambaya ɗaya za mu. Aure abu biyar ne har manzo ya ƙaure ya koma zuwa ga rahama. Abu biyar ne aure. Kuma duk littafin duniya inda na musulunci ne ba da shi da har yanzu. A samu miji da matan suna da rai, ba ɗaya na kabari ɗaya na duniya, duka suna da rai. A samu waliyan da za a tura musu amanan auren a kafaɗar. A samu yaren da mai haƙƙin ya bayar ya bayar, mai karɓa ko wakilinsa ya karɓa. A samu sadakin da aka gina auren a kai, ko na ƙadan ko ila ajalin musamman. Sannan shaidun da shaida yau wane ya hallata ga wance, wance ta hallata ga wane, shaidu ke. Wannan su ne rukunai biyar na aure. Yanzu an kawo na shida, shi ne gwaji. Kuma 'yan boko sun yi doka. Amma sanda 'yarka take galantoyi, ake ɗaukanta a manyan motoci, ake shiga gidajen ɓanna, kuma shi ma barbaran ake ba, saduwan ne fa, shi ma saduwan ne. Amma tunda ba Allah da Annabi za a bi ba a can, ba wata tim a bakin hotel ɗin Bauchi wanda ake gwajin kanjamau don kar ka je ka sa ma 'yar mutane. Sai an ci sun musulunta za su bi Allah da Annabi, to ku ji Allah. Ku yi haƙuri ba, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ita faɗan gaskiyar to akrama kallah, Allah maka albarka. Ita faɗan gaskiyar ce ta lonar da mu a halin da muke ciki.
Yanzu mutumin da ya ɗauki ‘yata da yamma suka tafi manyan supermarket suka dawo, ba ta yi laifi ba, bai yi. Da almuru wani ma ya zo ya ɗauke ta, sun je sun sha farfesu, anguwa ana kallo, bai yi laifi ba. Amma ran da Allah ya jefa musu tsoro, yau da su bi Allah da Annabi, to da a san suna da sarki a gari, akwai mai anguwa, akwai haka. Da za a kuskura a musu aure, ba hankalin ka in dubu da tashi. To tambaya ta da ku, shin a wajen barna ciwon bayi hawa jikin mutum ne? Na? Idan mutum ya ɗauki matar banza ya tafi gidajen banza ya tara da ita, in tana da ciwon zai iya ɗauka? In ya dawo gun matansa ya kwanta da su zai iya sa musu? To ya ba a bulokin wancan wai ba? Ko ni ba ɗan Najeriya ba ne wanda ake tausayi na, ya zan yi aure kawai shi. To duka wannan kaidi ne. Kuma shugabanni sun riga sun ara, sun yafa, sun yi ganwo. Mun taɓa zuwa za mu ɗaura aure, wani liman ya san ba ni da wato fahimta akan wani, ya ce a karama kalla ga takardar, na ce kai wa girman Allah ka samu wani medical doctor ya duba, ni ba layi na ba, sani. Ka kira wani ya dudduba har ya mayar mar, sai na kalli daɗe da hararen ido. Malam, sai na ga daga ran da aka yi gwajin zuwa yau kwana 40. Dan dai ka san ka shiga ɗemuwa, ka shiga aikin banza. Yanzu test ɗin da kwana 40 before, yanzu ana so da a relying da shi. Amma da babu shi kuma shi, abba! Yanzu ka ji kira a fada. In dai ba kaman mu da Allah ya kaddara muka babba ka ba mu tsoron kuma mu kandare ba. Ba yanzu ba abin da ba mu gani ba, mun ga burga, mun ga barazana, an ƙi yin komi da mu, an bar mu a talauci, duka dai mun yadda, amma dai gaskiya kar ta bar baki. In duk manya da su hulɗa da kai kuma ka ƙare ka zama ɗan wuta, malam me ka samu? Saboda muna faɗan abin da Bayahudi ya ɗauko ne da saninsa, ba kuskure bai zo girka mana, muka ce masa to. Malam, tun ana test guda ɗaya na HIV AIDS, yanzu nawa ake yi? To bakwai suna hanya. Malam, Bayahudi zai barka ne? A inda to, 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 to ne. A, malam. Abinda Allah ya gaya wa annabi ya gaya wa, tantance miji a aji biyu ake saka. In yi fasin, yarka ta sami miji. Za a taku man tardauna dinahu wa khuluquhu. Addinu wal khuluq. Daga nan fa, kaga fa'ul amri, fazawwijuhu. Maza maza. Ɗana da addini, ɗana da al-akhlaqul hamida. Ya ta sami miji. A'a. A je a yi gwaji, kar su haifi marar lafiya. To yanzu wanda suka hatsari yau ɗin nan, wani nan ɗinsa ya ɓaɓe. Haka aka haife? Kai, la hawla wala quwwata. Malam. Wa in tasbiru wa tattaqu, in ji Allah ba, in kuka haƙura, kuka ƙi ba da kai ma makayidu. Ban sani ba, kun taɓa jin lokacin da wani shugaban Amerika ya ba da kuɗi aka buga Sahihul Bukhari, aka raba min duniya. Wallahi, aka kuma gaya duniya, kace kun gani? Ai shi son musulunci ne da shi. Kai dai kawai a. Malam ana kalmar shahada ne? Ya musulunta mana.
Gaskiya.
Ya san abin da ya yi a cikin Sahihul Bukhari ne. Wanda ma ya buga Ƙur'ani kofi. Wata ran a majalisar Najeriya an taɓa fasin motion fa da a gyara Ƙur'ani.
Allah ya sa ba mu yi shiru ba. Passing motion, Qur'ani ya zo da tauye haƙƙin yaya mata. Sura ta 4, suratul Nisa'i, aya ta 11, an gabatar da ita a dandalin wakilai da dattijai. Allah ya sa muka ji, duk inda muka je sai na yi magana. Duk inda muka je sai na yi magana. Sai na yi magana a anguwan rep ɗinmu na Bauchi a wannan lokaci. Ina cikin lacca he gashi ya zo gun taron. Ina gama, MC ya ce, to ranka yake ka zo a sa ga abun da wane ya faɗa. Yanzu a majalisa an yi passing motion, za a gyara ayan gado. An cuci ‘ya'ya mata, in ji mai motion ɗin. Ko kuma shi malam ne bai sani ba yi magana da ka, yanzu da mu tsallake dukkan protocol na agenda, yanzu kai ne ya kamata ko kai muwafaka abin da wannan malami ya faɗa, in kuma ƙarya ne ƙaryata, don mu muka zaɓe ku. Sai aka ba shi abin yana karɓa ƙarara. Ya ce abin da yayansa shagwano wane wane ya faɗa haka. Ya ce su sanatoci har ma sun yi first reading. Ya ce amma mu ɓangarenmu na rep, mu an sokin kwamiti ne su je su duba inda alherin yin haka a dawo da yanzu ba an fasa ba ne, kuwa da sowa muka te. To yanzu generation na gaba in babu irinmu da aka da kura ne kawai ta ce an taɓa ɗauko wani aiki mai muhimmanci wanda zai taimaki uwaye mata. Shikenan kawai lokacin kuma dukkan mun zama gaugaku. Wannan digirinsa na ɗaya a ilimin dabbobi. To akramakan lawo malam, duk abin da aka faɗa a Qur'ani ya sani ne. Shi medical doctor ne gaban ta, ai shi veterinary doctor ne bai sani ba. To kaga hala lokacin kuma mu muna aljanna tun tun. Wa in tasbiru wa tattaqu, in dai kuka yi haƙuri wajen jan jiki barin bin yadda suke so, wa tattaqu, kuka kiyaye dokoki, la yadurrukum, Allah ce ina muku albishir, shay'un, ko ɗan ƙanƙanin abu min daga kaidin su, la yadurrukum, ba zai shafe. Inna Allah, Allah nan in ji shi, muhitun, kewaye yake, bima, game da duk abubuwan da ya amaluna suke aikata. Ya ƙara ba mu nutsuwa ne saboda ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a, shay'un ko shay'an bil maf'uli shay'an. To sai ya ce maka to ka sani, in ji Allah, na isa in gaya ma haka ka gaskata, saboda ni kewaye nake da duk abin da suke na makircin. Muhidun bima ya amaluna fil laili wan nahari, fil hadari was safari, saifan wa shita'an. Duka ba abin da kafirai za su shirya na cutar da ku a ce ban sani ba, da ina ihada akan ayyukan bayi. Kun ga wanda yake da ihada ya san me suke yi, ya san me za su yi, to ya ce mana ga mafita: haƙuri da kuma kiyaye nasa dokokin. Ubangiji Allah ya ba mu ikon. Alhamdulillahi, ga alamu halama har mun shiga mintocin, to babu damuwa, ai mintocin sun yi amfani, Allah ya amfanar da mu. Jama'ar musulmi, jiya mun karɓi kalmomin ƙarshe-ƙarshe wanda Sayyida Aminatu bintu Wahabin alaiha salamu ta yi a inda za ta bar duniya. Muka ce wannan ya gaskata, ya isa shaida cewa ita wato muwahhida ce kuma ummul muwahhidina. Dan dai wannan kalmar in dai bai zama musulunci ba, Allah.
Gafarta malam, to kuma ba mu san kalman da za ka faɗa mana a madadi shine da a ji a bakin musulmi. Duka wannan rigimar ana yaƙi ne da darajojin shi annabi sallallahu wa min janibin kuma ana yaƙi ne da jinannansa, wato su sharifan da su suka fi kowa ɗaukaka, to bari a faɗa kakannin sharifan ma yaƙin kenan. In baka sani ba ɗan uwana ko ƙanina, ka ƙara sani, yaƙin da annabi ne, sannan kuma da zuriyarsa maɗaukaka. To bari a lalata tarihin tsarkin kakanni. Me zai gaskata wannan? Ka ɗau majamu'u fatawa ko majamu'ul fatawa ta Ibn Taymiyyah, mujalladi na 8, shafi 283, ku ce da ni ɗaya. Ibn Taymiyyah da an haife shi hijira shekara 600 ne da 71, ya bar duniya hijira 728. To a littafinsa Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 8, shafi 283, sai ka riƙe marja'in farko. Na da littafi Ƙa'idatun fil Mahabbati, shi ma a mujalladin farko, shafi 191 zuwa 192. Abinda za ka samu a nan, in ji Ibn Taymiyyah, ba ma sai di Abdullahi ba alaihi salamu, ba ma sai da Aminan ba, a shi manzon ma ya shekara 39 da wata 11 da ‘yan kwanaki tukuna ya musulunci. Wahayin nan na ikira a kogon Hira, farkon musuluntar da imanin annabi kenan, in ji baban shi wancan jawon da ya zo. Kuma wannan shine baban su a aƙida. Yanzu kenan a wajensa manzo ma yayi jahiliya. To kaga ai qablan nubuwati ya auri Nana Khadija. Kun gane yaƙin? Kenan Nana Khadija ita ce kakan sharifai. Haka ne? To kenan ya aure ta bai kai shekara 40 ɗin annabta ba. Kenan da auren da Nana Khadija da sirrin wujudin duka a jahiliya. Kuma littafin na nan na zaga gidan kowa, kuma mai littafin sunansa Shekul Islam ba. Yanzu kafar ta malam, ka gwada annabi ka ce sai da ya yi ɓata tukuna shiriya ya zo masa na ɗan shekara 40. Bi irsali awwalil qur'ani nuzulan iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalami 'allama al insana ma lam ya'lam. Daga dai kira wainan ne imanin manzo ya fara. Amma abin da ya baya a kuma ba ya ce man qala annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama kana nabiyyan qabla an yuha ilayhi fa huwa kafirun bi ittifaqil muslimin. Yace wanda ma ya kuskure ya faɗa cewa annabi na sanin Allah, saƙon Allah na zuwa masa na daidaita yadda zai bi Allah wai kafin wahayi, to me faɗan wannan ɗin fa huwa kafirun, inda su yake sunansa kafiri kuma fi ittifaqil muslimina. Wai in ji shi duk malaman musulunci sun yi. Allah isa musu. Bayan nan ya sake motsawa kuma a majamu'u fatawa Shekil Islami, mujalladi na 10, shafi 309. Wancan majamu'ul fatawa bi ta'rifi, wannan majamu'u fatawa Shekil Islami. To a wannan mujalladi na 10 ne, shafi 309, ya sake faɗan, ya ce shi wannan manzo lam yakun yadari shay'an qabla al-wahyi, bai san komi ba kafin aka zo masa da wahayi. Bai sani ba mal kitabu, bai sani ba walal iman, bai sani qabla al-wahyi. Manzo bai san me ake cewa al-imanu billahi wa bi kutubi wa bi rusuli wa kaza wa kaza, bai sani ba sai da aka cika 40 a nan wahayi da ya zo to a nan ne. Yanzu gaya wa manzo wannan ya zama girmamawa? Shi annabi a raba shi wani tsaginsa ya tafi a jahiliya, ya tafi a kafirci, Allah ta malam. Shekara 23 da ya ɗora kan 40 kuma nan ne kaɗai shekarun da annabi yake shiryayye. Yanzu kafa ta malam, annabi Isa tun yana ciki ya tabbata musulmi, yana hannun maman shi da ya zo duniya. Inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Malam, annabi Isa ya fi annabi ɗaukaka. To kun ga kenan na fara mana da wannan don ku san yadda aka ɗauko yaƙi. Sai dai Abdullahi sai da Amina su suka haife shi. To shi abun ganin ma shi ma a ɓata ya rayu. Baya ga nan, alhamdulillah rabbil alamina, wannan ƙaryan kuma duka suka ɗauka suka ce Allah ne ya faɗa. Sun samu a suratu Yusufa, nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima awhayna ilayka hadhal qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin, wa in kunta min qablihi laminal ghafilina. Gafala ta rashin addini wai aka ga annabi a sannan. Aya ta 3 suka ce Allah ya sake faɗa wa wajadaka dallan fahad. Sura ta 93 aya ta 7. Suka ce a Sahih Bukhari kuma ai da aka ce mar yayi karatu ya ce ma ana bi qari'in, ni ba iya karatu. Yanzu gafarta malam, mai wannan tunanin, mai wannan gabar a halin da ake ciki yanzu, kuma shi zai gaya maka addini ka ɗauka. Mai yi wa annabi sikiri ne ya rere maka shekarun shiriya. Annabi ba muhfuzu bi hifzillahi fi kulli hayatin fa fi hali iladin wa fi hali nash'at. La saka alfaza. To jama'a musulmi, wanda ya ɗauko riwayan da aka samu ziyadan inna abi wa abaka finnari, jiya mun yi shimfiɗa kuma za mu maimaita don jama'a su san shi, kuma in ji malaman hadisi ne. Sunansa Hammadu ɗan Salama ɗan Dinar, Abu Salama, daga ƙabilan Bani Tamim. Damejinsa na farko, in ji ulama'ul jarhi wa ta'dili, abin da zai sa wannan ziyadar ta zamanto ziyada marduda, farkon illansa takallama fi hifzihi ulama'ul hadisi. Malum hadisi sun yi maganganu game da rashin ingancin haddansa na sunnar ma'aiki. Kuma na ci abin da ake tantance sai harawi ya zamanto azabi adbadu. To shi a nan ya faɗi ɗaya kenan. Wa waqa fi ahadithihi manakirun. Sannan a san da yake jaular nemo hadisai da yawa, hadisai munana na kyama, ababen da addini ba zai karɓa ba, sun faru da yawa a littattafan almajirancin sanda yake karɓo hadisi. Ya gwada bai da rariyan tantancewa. Suka ce wa anna rabibahu dasa fi kutubihi.
Cikin aure-auren da nan guda 70, to akwai wata wanda ya auro ta, ta zo da ɗanta wanda ya girma, shi kuma ya sa iya ƙaunan ɗan kuma. To ɗan kuma yana zuwa ya ɗau tawada, ya ɗau alƙalami, yana shigar mar abin da babu a cikin takaddunsa na yawon makaranta. Kuma tun da haddansa ba mutuƙina ba ce, to in ya zo bai iya ganewa nan samun aka yi, sai ya ɗauka sai ya fita ga a duniya. Ita ma illa. Min samma suka ce saboda wannan damejin ne ma lamma yukharrij lahu al-Bukhari shay'an. Suka ce saboda wannan dassi da adamu itiqanil hifzi da kuma wato riwayatul manakir da kuma wato kalamul ulama'i fi da'afi hifzihi, da wannan yasa Imam Bukhari in ya je neman hadisi, in dai Hammadu na cikin isnadin bari. Sun ƙirga sun ce wannan ma na cikin abin da ya zama illa gare shi ba ɗaukaka ba. Suka ce Muslim ɗin ma wala kharaja lahu Muslimun fil usuli. Muslim ɗin ma in dai a hadisan usulu ne, to baya mu'amalantar hadisin da a ciki akwai shi Hammadu, sai dai ya zama mene min riwayati an Sabitin an Anas, sai dai in ya zamanto hadisin shi Hammadu ya ce daga wane? Daga Sabitu. Sabitu ya ce daga wane? Daga Anas. Anas daga wane? Daga manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ya zama shi ma a gare shi ya sake zama jarhi. Na gaba da wannan har yanzu suka ce kuma walahu auhamun fi si'ati marawa. Suka ce akwai zake-zake, ruɗewan wato tunani ko ruɗewan sirri, wato jeruwan isnadi a cikin mafi yawan hadisan da ya rawaito. Misali, idan zai ce sami'itu, zai iya ce sami'a. To cire wannan ta waɗanda suke istidlali zuwa ga fa'ilancin waye jin. Sami'tu fi'ilun wa fa'ilun ne, rasula maf'ulun bi. To yakan yi ruɗu ya kasa ba da tartibin wannan. Da daga cikin abin da suka ƙidaya walahu awhamun fi si'ati ma rawa. Kuma walaysa huwa fil itiqani ka Hammad bin Zaid. Suka ce abin da ya ƙara jarra Hammadu dan Salama wajen itiqanin ilimi ba daidai yake ba da ɗaya Hammadu dan Zaidu. Wato ana gaya masa Hammadu dan Zaidu shi baya da wa'innan illolin, Hammadu dan Salama na da wa'innan illolin. Kuma illa annahu lamma da'ana fi sinni sa'a hibzu, wanda ma suka yabe shi suka yabe shi sai amma ƙarshe ba da shekaru suka taru mar haddansa ta ba. Dama kuma innamal a'malu bil khawatimi, innamal a'malu injimaki bil khawatimi, ƙarshen ne ake auna hisabi. To masu yabon nasa in sun gama yabon ya ce illa annahu lamma ta'ana fi sinni sa'a mene kaga shi sun kwanje ne. To shine a riwayan da ya ci karo da abin da Ma'amaru ya rawaito. Shi Ma'amaru shine Ma'amaru dan Rashid, shi kuma na alkunya da Abi Umar al-Azdi. Abi Umar al-Azdi Shi imamun, kun ji kirarin da aka yi Ma'amaru, wadda suka haɗa hanya ɗaya da Hammadu, amma a hanyar Ma'amaru babu inna abi wa abaka finnari, sai a hanyar da shi Hammadu ya samu, kuma duka daga Sabitu ne. Wato shi Hammadu ya yi karo ne da Ma'amaru. To Ma'amaru imamun, yabo ne ko kushewa? Na hafizun, ba ce takallama fi hifzihi ulama'u ba. Fiqatun mutqinun lil hadisi wa faqihun. Ma'amaru ya tara wa'innan yabo wanda Hammadu bai da. Kuma hadisin in ji Hammadu an Sabitin an Anasin, Ma'amaru ma an Sabitin an Anasin. To ya alayin hanyar Ma'amaru babu inna abi wa abaka finnari, kuma gashi shine a taqanulil hadisi min Hammad ibn Salma. An haife shi a Basara shi Ma'amaru, amma a Yemen ya je mafi yawan zamansa na rayuwa, kuma a nan ya shahara har hijira 153 Ma'amaru ya bar duniya. To hadisin da muke magana yanzu, wannan shi ake ce ma wato aljarhu wa ta'dil. Mun ɗauko rawin ne guda biyu, da rawin da a hanyarsa ba a samu inna abi wa abaka finnari ba, shine Ma'amar ibn Rashidin, da kuma rawin da hanyarsa yace annabi ya gaya wa mai tambayan inna abi wa abaka finnari. To sai aka samu ɗayan ya fi ɗayan ƙarko. To yaya nema, yaya hadisi yake? Hadisi ya zamanto shazi. A ƙa'idar malaman hadisi, hadisin inna abi wa baka finnari ya zama shazam marduda. Me shuzuzin? Ai hanyar ɗaya ne. Hammadu ya ce daga Sabitu ne, Sabitu daga Anas, Anas daga ma'aiki. Ma'amaru ma daga Sabitu ne, Sabitu daga Anas, Anas daga ma'aiki. To amma a hanyar Ma'amaru, wanda nesa yake a hadda, nesa yake a kirki, nesa yake a daraja fiye da Hammadu, shi a riwayansa ya kawo ya ƙare babu inna abi wa abaka finnari. To hadisin ya samu shuzuzi a wajen masu ilmul jarhi wa ta'dili. To me ake yi da hadisi wanda ya zamanto shazi? Don ya zama dole dai tunda an gaya maka ajin hadisin, to hadisi shazi ya yake a wajen ulama'ul jarhi wa ta'dili? To tunda hadisin ya zo da shuzuzi, shi wannan rawi Hammadu ya yi karo da wanda a ƙawa minhu wa adabada wa ataqana lil hadisi minhu wa ausaqa. To yanzu shi hanyar Hammadu ta zama riwaya shaza, sai a bata, sai a dawo hanyar Ma'amaru ɗan Rashid. Baban ji Kabiru Arabi ba ne, la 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 la, ban ji zawiya ba. Wannan masu tantance hadisi kafin a sako maka shi, a gaya maka suna da inda zai aiki da ba aiki ba. To wannan hadisi shazi ne, da haka labudda an yuradda ila rawi.
Mai sauraro, da fatan za a mana afuwa, iyakacin abinda za mu iya ɗaukowa kenan cikin tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallaci wato.